Gaskiya ba zan ci gaba da lamuntar irin abubuwan shekantakar da yarin nan take yi min ba.
Me Hassanan ta yi kuma?
Yanzu wannan shaidani
Hassana ce.
Daga zuwa gurin Mr. Bulus ta kai mishi fayil, wai sai ta ce wai ya tsaya ya ga abin da zai biyo baya.
Gaskiya ni ba a min adalci. Shi kenan a dake ni a hana ni kuka?
Kamar yadda na faɗa miki, aurar da yarinyar nan zan yi. Duk da yake dai ba ni da kuɗin da zan aurar da ita, amma zan siyar da gidan Malali GRA domin in samu in hidiman bikinta.
Siyar da gida kuma?
Yanzu kan Hassana ne za ka nemi ka ɗora wa kanka hawan jini? Ai ganin nan ita ba ƙaramar yarinya ba ce.
Ƙwarai kuwa, ba ƙaramar yarinya ba ce, amma tana matsawa rayuwata da yawa.
To yanzu wani mataki za ka ɗauka?
Ba wani matakin da zan ɗauka. Ai shine waliyinta ba ni ba.
Me zai hana ka nema mata miji, kai mata aure ta tafi can cikin wasu iyalan, kaga shi kenan ka huta da ita.
Sunana Alhaji Kasimu, kuma ni ne waliyinta.
Ka ce ashe babanmu ne.
Abin da kika aikata jiya ba ƙaramin al'amari ba ne. Hakan zai iya sanadin lalata miki rayuwarki gabaki ɗaya.
Wallahi sai na ɗan mummunan mataki akan Zainab. Ya zan yi magana da ita ta sirri? Ta je ta riƙa tona min tana fallasa ni.
A'a, kar ka ci zalunta akan abin da bata sani ba. Ba mu da buƙatar wannan takarda a halin yanzu. Sannan kuma ina so ka isar da saƙona wurin abokin aikinka. Ka faɗa masa akwai mummunan abu da zai faru da shi nan ba da jimawa ba.
Anya ba wani mugu abu da ka yi ma wannan yarinyar?
Amma me na gaggawa? Da an ba abin a hankali tunda ma makaranta take son komawa.
Makaranta kuma? Ina! Ai in kika ga yarinyar nan ta yi makaranta, to sai dai ta yi shi a ɗakin mijinta.
Rufe min baki in ba so kike in doke ki a gurin nan ba.
A'a, kar ki kuskura ki doke ta, dan yanzu nan za ta iya makalar miki da hannun.
Oh, shi yasa na ga kana tsoron nuna ta da hannu?
Kaga shikin yarinyar nan? Yanzu daga shiganta har ta sauya ta kuma wata siffar. To ina mai tabbatar maka da cewa akwai jan aiki a gidan nan. Sai ka jajirce ka yi jan aiki domin ka kora shaiɗanin baƙaƙen aljanna suke kan wannan yarinyar.
Kwantar da hankalinka. Ai tun da ka fitar da wancan baƙin hadarin, to yanzu za ka ga aiki da cikawa.
Kai dakata! Kai ne baƙin hadari da ka zo ka gusar da hasken Alkur'ani a cikin wannan gidan. Sai dai don so ka san kama kara. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya yanke hukunci cewa duk iya ƙoƙarin da masu shirka za su yi don dakushe hasken Alkur'ani, hasken Alkur'ani sai ya tabbata ko suna so ko ba sa so.
Ki daina karatun nan, idan kina karanta Alƙur'ani za ki taya min da borina. Idan borina ya tashi zan sa guguwa na kwana 3 a gidan nan wanda kowa ba zai iya motsi nan da can ba. Ke!
Malam, kaga ta manna shi da bango fa.
Hassana ce, Hassana ce.